Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi bayani akan sana'o'i, wato sana'o'in da ya zamanto yana burjin Tsauru. Sana'o'in burjin Tsauru, sana'o'in burjin Sauro. Na'am, sana'o'in burjin Tsauru. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a wannan gidan burjin Tsauru yana da sana'o'i da dama, amma insha Allah za mu yi bayanin sana'o'i guda 10. Na farko, a burjin Tsauru, kar ku manta burjin Tsauru gidan ajiya ne. Gidan ajiya, gidan dukiya. Na'am. Ina fata an fahimta, wato shi ne gida na biyu a gidan burji. Na'am, gidan ajiya abinci, gidan ɓoye kuɗi da sauransu. Siyasa ake ce masa gidan dukiya. Na'am. Zaka mutum zai iya zamanto cewa yana ya zamanto wanda yake karɓa ajiyan kuɗi na mutane, ko mutane suna bashi ajiyan dukiya. Ina fata an gane. Wannan shine na farko. Mutum zai kasance yana karɓa ajiyan dukiya ko ana bashi ajiyan kuɗi da sauransu haka. Na'am. Kuma na biyu, mutum zai iya kasance yana aiki a banki. Banki shi ma gidan ajiya ne. Mutum zai iya kasance ya karanta abin da ya shafi accountant. Mutum zai iya karanta abin da ya shafi accountant ga waɗanda suke da alaka mai kyau da Tsauru. Ba lallai ba ne ya zamanto kai kana amfani da burjin Tsauru ba. Akwai waɗanda ba su amfani da burjin Tsauru, amma akwai wani taurarin su a gurin. Sai kana da wani taurari a nan a burjin Tsauru kuma yana da alaka mai kyau da wani taurarin ka a wani gidan burjin, sannan za ka iya yin sana'ar da yake nan gida. In dai kana da shamsu a nan, in dai kai kana amfani da burjin Tsauru, za ka iya yin amfani da shi in dai babu wani taurarin da yayi inda yayi masa shamsu nan din, in dai babu wani taurari da yayi masa kallo mara kyau. Nan, saboda idan ya zamanto kana kai burjin Tsauru ne, amma akwai wani taurari da yayi masa kallo mai kyau, gaskiya wannan in kana yin sana'a nan ba zai karɓe ka ba gaskiya fi sabilillahi. Na'am, ko mutum ya dinga aiki a wajen da ya zamanto ana yin tattalin arziki, wato irin su economical company, irin wajen da ake yin tattalin arziki, duk abin da ya shafi tattalin arziki za ka iya yi aiki a gurin. Na'am, na uku, daga cikin sana'o'in burjin Tsauru kamar irin su estate management. Wato su waye ne estate management? Waɗanda suke siyar da, suna siya gida su siyar, ko su gina gidaje su dinga bada shi haya, ko su dinga sayarwa. Ina fatan gane, za ka iya yin wannan sana'an. Kana sai gidaje ko ka sai fili kato, sai ka zana shi. Idan ka zana filin sai ka gina gidaje a kai, ko ka dinga bada su a haya, ko ka dinga sayarwa. Mutum zai iya yin wannan sana'a. Ko mutum ya zama manomi, wato wanda zai dinga yin noma, wanda zai dinga yin noma. Ina fatan gane, a nan aka samu manomi wanda yake da alaka mai kyau da wannan burjin, zai iya dinga yin noma, insha Allah sai samu nasara a rayuwa. Na'am, kuma da duk abin da ya shafi zuwa ƙauyuka, ko mutum yana yin kasuwancin ƙauye, ya kwashe kaya ya kai shi irin kasuwan, wato kasuwan ƙauye inda ake ci duk sati-sati nan, mutum ya dinga yin sana'a a wajen. Insha Allah mutum zai samu nasara sosai, saboda wannan shine ƙauye. Gidan Sauro ƙauye ne. Na'am. Na huɗu, mutum sai ya dinga sayar da abinci ko kwanuka na abinci irin su pot inda ake yin abinci da shi. Duk abin da ake yi abinci da shi ko abin da ake cin abinci da shi, kamar irin su kwanuka, cokali da sauransu, mutum zai iya dinga sayar da shi. Na biyar, ina fatan gane. Na'am. Na biyar, mutum zai iya buɗe restaurant.
Ko gina hotel, mutum ya buɗe restaurant, ya gina hotel don mutane baƙi su dinga shigowa a ci abinci, kuma in dai hotel ne a yi lodging a ciki. Irin waɗanda suke fatauci ɗin nan, wajen da za su dinga yin lodging, za ka iya buɗe hotel, za ka iya gina hotel. Yana daga cikin sana'o'in burjin tsauro. Na'am, na shida, yin kiwon dabbobi. Idan kana da alaƙa mai kyau da wannan burjin tsauro, za ka iya dinga yin kiwon dabbobi. Ina fata an fahimta. Na'am, na bakwai, mutum zai kasance ya dinga yin shuke-shuke, ko irin su shuke-shuke fulawowi haka wanda ake yi a bakin titin nan. Kana yin shuke-shuken fulawowi, mutane suna zuwa kana sayar masu. Ina fatan an gane, ka yi garden, irin su garden na shuke-shuke ɗin nan, za ka iya dinga yin sa kuma kana sayar da fulawowin da kake shukawa. Na'am. Na bakwai, haƙa ma'adanin ƙasa, irin su waɗanda suke haƙa zinari a ƙasa, waɗanda suke haƙa zinari a ƙasa, ko waɗanda suke zuwa suka haƙa diamond da sauransu. Duk abin da ya zamanto ma'adinai na ƙasa, za ka iya dinga yin haka kana siyarwa. Na'am. Na tara, akwai reran waƙa. Za ka iya dinga yin sana'ar reran waƙa. Ina fata an fahimta. Na'am. Na 10, za ka iya dinga yin dillalin gida, dillalin gida ko dillalin dukiya. Idan akwai wasu dukiyoyi suka ajiye a ƙarƙashinka, in ka samu wanda zai siya, ka sayar masu. Ko an baka wasu gidaje, idan ka samu wanda zai siya ko wanda zai yin hayansa, ka ba da shi. Wannan shi ne kaɗan daga cikin sana'o'in da yake burjin sauro. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.